Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yana zaune a falon zuciyarsa na tafarfasa da ya tabbatar Zainab ta ƙara tafiya ba tare da ta sanar mishi ba. Ya ji a ran shi tunda yana da Juwairiya zai ci gaba da haƙuri har zuwa sanda za su rabu. Amma duk da hakan dole ta ɗauki mataki saboda ya kamata ta sanar mishi ko da bai amince ba. Wai ta kashe wayarta, ba wai ta kashe wayarta ta tafi ba. Wayar AK ya katse masa tunanin da yake, sai dai bai ɗauka ba wayar ta katse ya bi. Amma ba network, sai aka ce wayar a kashe. Wani irin bugu ya ji ana yi mishi wanda ya tada hankalinsa, da sauri ya fita. Dan shi a zaton shi ɓarayi ne suka so su shigo mishi. Duk da cewa ƙarfe 4:30 ne na yamma. Yana isa gate ɗin mai gadi ya sheƙo da gudu yana faɗin, "Kai haƙuri, ina bayi ne na zaga." Wannan wane mahaukaci ne yake ƙwanƙwasa ƙofa? Allah ya sa lafiya. AM bai kalle shi ba ya buɗe ƙofar, sai kuma ya ƙame cikin tsananin mamaki ganin Baba Sani a tsaye yana ta muzurai. AM ya tsaya cikin tsananin mamaki yana kallon Baba Sani da ya ci magani, fuskarsa babu walwala ko kaɗan. Alamun da rashin mutunci ya zo ko ma fiye da haka. Dan a wulaƙance yake kallon AM da yake jin kamar ya kai mishi bugu. Uban me ya kawo wannan mara mutuncin gidana? Ya aka yi har ya san gidana? Irin tarin tambayoyin da AM yake yi ma kansa wanda ya kasa amsa ko da guda ɗaya ne. Kai malam, na kana kallo na kamar baka gane ni ba. Baba Sani ya ce cikin ɗaurewar fuska yana ƙarasowa gurin AM da ya haɗe hannunsa a ƙirji. Yana kallon sa a wulaƙance. Burinsa ya ji me yake tafe da shi. Ba zan kalle ka ba, ka san halina ba ni da mutunci. Me yasa ka zo gidana bayan ka san duk abin da muka yi sirri ne a tsakaninmu? Shi ne za ka biyo ni har gida saboda kai tantiri ne? AM ya faɗa fuskar shi babu sauran fara'a, ji yake kamar ya shaƙe shi domin baƙin cikin da ke cikin zuciyarsa. Ban sani ba, na ce ban sani ba. Wallahi kamar yadda kake faɗin baka da mutunci na fi ka. Dan ni yawo nake a tasha da gidan karuwai. Kai kuwa ina tunanin iskancin ka na haye kai. In ban da iskanci, ‘yar ɗan uwana a gidanka kake tambaya ta abin da ya kawo ni gidanka? Ai tushiya mafarin dawa. AM ya zare idanun shi yana kallon shi ganin yadda yake ɗaga murya yana son kowa ya ji. Duk da unguwar tasu ta manya ce, kowa yana cikin gidan shi, amma AM hankalinsa ya tashi ƙwarai. Sai ya shiga waige-waige bayan ya galla mai gadi harara da ke tsaye yana kallon su. Samsam ya wuce sannan AM ya taso ma Baba Sani cikin hargowa zai make shi. Don yadda yake jin zuciyarsa na tafasa, kai dukan shi ne samun sauƙi. Ganin da gaske dukan shi zai yi sai ya matsa da sauri amma ya ƙi wucewa a gurin. Faɗa yake yana hargowa tare da nuna AM da yake jin zuciyarsa kamar za ta yi bindiga. AM ya ƙara kai wa Baba Sani duka daidai lokacin da motar AK ta sawo kai. Da sauri ya fakin tare da fitowa ya riƙe AM da yake hargowar dukan Baba Sani. Baka da hankali ne AM, ka san me kake shirin yi? Ƙanin mahaifin Juwairiya za ka daka? Kar ka manta shi ya baka aurenta. AK ya faɗa don ya kwantar ma da AM hankali ganin yadda ya zuciya. Allah ya sa mahaifinta ne ya zo ba shi ba tunda ya ƙi kama kanshi. Wallahi zan kulle shi igiya sai ta yi rara. AM ya ce cikin zafi yayin da yake jin kamar ya shaƙe shi. Shi baƙin cikinsa yadda aka yi har ya gane gidan shi. Bar shi AK, ka bar shi ya min rashin mutunci, dama na lura ba shi da mutunci. Amma tsoratarwarsa ba za ta yi tasiri a cikin zuciyata ba. Ka gaya mishi in yana son lafiyarsa to ya bar nan. Kar kuma ya ƙara gangancin wucewa ta hanyar gidan nan, ballantana ya yi tunanin ƙwanƙwasa mini gida. Ka san ba shi da mutunci. Da ba ni ya samu ba haka zai fasa ƙwan kowa ya ji. AM ya ce yana kallonsa da yake ta karkaɗa jikinsa alamun irin da rashin mutunci na zo ko fiye da haka. Ka kwantar da hankalinka. Bai kyauta ba duba ga irin halaccin da muka yi masa, amma ka tsaya mu ji me yake tafe da shi. Ya ce da AM sannan ya juya ya kalli Baba Sani ya ce, me yasa ka yi haka bayan mun yi waya da kai na ce maka zan zo? Baba Sani ya kalle shi tare da kaɗa kansa yana cewa, to dusa ne ni da zaka shanya ni kwana 2 na jira ka baka zo ba? Shi yasa na yanke shawara na je gurin wannan ɗan mara mutuncin, komai zai tafi daidai.
Tsaki AM ya ce da shi, ai ko in ka ƙara gangancin zuwa ƙofar gidan nan ni ne ajalinka. Dan na tsane ka tsana mai tsanani, mugu kawai wanda ya kasa riƙe yaran wansa. AK ya kalli Baba Sani ya ce, to wai tsaya don Allah, menene ba mu yi maka ba? Za ka zo ka damu rayuwarmu, kuma na gaya maka zan zo har gida. Aiki ne ya min yawa, kai kuma mara haƙuri. Oho, ko ma me za ku ce ku ce, amma ni ba ruwana, gara ku tsaya ku ji me yake tafe da ni, ba wai ku tsaya ɓaɓatu ba. Ya ce yana girgiza jikin shi har da ‘yar waƙar shi irin na cikakkun ‘yan bariki. AM ya watsa mishi mugun kallo yana jin wani irin tsanar shi mai tsanani tana zagaye duk ilahirin jikinsa ya ce, ko ma me ya kawo ka, ka ɓace min a ƙofar gidana ko na kira 'yan sanda su tafi da kai. Sojoji za ka kira ba 'yan sanda ba, kuma abin kunya a gare ka take. Ka ƙulle sirikinka. Don ko banza na gama da kai tunda ‘yar wana kake aure, shi ya sha nono ya saki na kama. Ya ba AM amsa jin abin da ya faɗa babu ko ɗigon damuwa a zuciyarsa. AM ya kwafa ya ce, Allah ya tsare ni na haɗa zuri'a da kai dangin matsiyata. Ai ko ba mata a duniya gara na zauna ban yi aure ba da na auri zuriyarka jinin matsiyata dangin talauci. Ya faɗa cikin ɓacin rai yana jin kamar ya shaƙo shi ya gama masa aiki don ya ƙara masa baƙin cikin da ke cikin zuciyarsa. Ok, to haka ka ce ko ɗan ƙaruna? To sako min ‘yar ɗan uwana wacce kuka yi auren kwangila da ita. Dama na zo na tuna maka da yau saura wata 2 da kwana 28 da yini ɗaya. Amma fa banda kwanan auren kwangila ya ƙare, ma'ana kuɗinka sun ƙare, shekara ɗaya ka ɗiba. Kuma waɗannan watanni 2n da kwanaki suka rage sai a shirya sako min ‘yata. Don Juwairiya ba ta da uban da ya fi ni. A tare suka buɗe baki, tsananin mamaki ya kama su, ko kaɗan ba su taɓa tunanin haka zai faru ba. Lallai Baba Sani ya cika tantirin ɗan duniya ne wanda ya zama lamba ɗaya. AM cikin fushi ya taso kansa yana faɗin, baka da hankali, matar tawa kake maganar kwanakin rabuwar mu, kai za ka sake ta ne? Ni nake da ikon sakinta kuma babu ɗan iskan da ya isa ya sakar min mata. Ya numfasa yana jin wani irin tashin hankali da mamakinsa ya ci gaba da cewa, kuma da kake maganar haka auren ta na yi don ta haifa min yaro, amma ko ɓatan wata bata taɓa yi ba, shine har za ka zo ka ce wa'adi ya cika, to na ga uban da ya isa ya sakar min mata. Allah ko ɗan zamani, hauka kake yi? Ka yi abu da ƙuruciya, ni kuma zan nuna maka da wanda ya riga ka shan iskar duniya. Ya girme ka ko da da sakan ne, bari ka ji. Lokacin da ka zo neman auren Juwairiya na bi diddigi na gane ko kai ɗan waye. Da duk wani labarin ka har da asalin matarka da komai nata na sani. Zan iya zuwa gurin aikinta na kai mata recording ɗin da na yi lokacin da ka zo neman auren Juwairiya, har ma da na ɗaurin auren ku. Sai suka zare ido, jikin AM ya yi sanyi matuƙa har ya kasa magana, don ya cika tantiri na gaske. Ganin yadda maganarsa ta razana su sai ya dariya ya ciro wayarsa ya kunna recording ɗin suna ji. Babu wanda ya iya ko tari a cikinsu sai tsantsar razana da AM ya ji, musamman a ce ya kai ma Daddy kamar yadda ya yi niyya. AK ya gyara tsayuwarsa yana jin wani irin tashin hankali yana ziyartarsa. Wani irin gumi yake jiƙa shi don ko kaɗan bai yi tunanin Baba Sani yana da wannan wayon ba. Lallai sun yi boko mai zurfi, amma shi ya nuna musu aiki da shi. To kun shirya saurara ta ko na tafi? Dan ni ba na son ɓata lokaci. AM shiru ya ɗauke kansa, ji yake yi kamar ya fusgo shi ya danƙara wayar da ƙasa. AK ya kalli AM da ya kasa cewa komai ya ce da shi, ka shirya zama da Juwairiya, ka shirya zama da Juwairiya a matsayin yadda kowace mace take a gidan aurenta. Ko har yanzu kana kan bakanka? Allah ya kyauta na zauna har abada da gayyar tsiya. Ai in wannan mara mutuncin yana raye ba zan taɓa haɗa zuri'a da su ba. Kuma me zan yi da gayyar matsiyata? Ba na son Juwairiya. Yaro nake son ta haifa min na sake ta, sannan ba zan yi asarar kuɗina ba, dole sai ta haifa min baby. Wallahi ko da shi ne sai an mata don ba zan yi asarar kuɗina ba. AM ya katse AK da yake magana cikin zafi da kakkausar murya mai hargowa. Kuɗinka ne zai tafi a banza. Kamar da matsiyata masu kuɗi. Dama ta hanyar wani Allah yake azurtawa ɗan ƙaruna. Yanzu sai ka ƙaro kuɗi na shekarar ne ko shekara 2.
Amma fa ka sani ba zan yarda Juwairiya ta zauna a cikin wannan daular ba. Don haka sai ka shirya kawai ka je a farke mahaifarta a yi mata da shi. Ta haihu kowa ma ya huta. Ya ce yana kallon AM da jikinsa ya yi sanyi don yanzu yake nadama ashe tunanin halinsa ya wuce wannan. Sannan ya ɗaura da cewa mahaifiyar Juwairiya ta taso ni kan sauran lokacin da ya rage Juwairiya ta dawo. Aure za ta yi mata. Sosai ta yi min bore har tana barazanar kai ni kotu, ƙila tare za a kai mu. Ko kuma ka bani kuɗin da zan san yadda zan yi na kawar da idanunta kafin wa'adin ya cika. Har zuwa lokacin shiru suka yi suna kallon juna da mamakin shi. AM, kana jin abin da ya faɗa? Na fara shakku anya mutum ne shi ko aljani. Allah ba shi da imani. Kar fa ya zo ya ruguza komai. Zan ji kunya sosai domin ni Daddy zai fi ba ma laifi don ban kasance aboki na ƙwarai ba. AK ya ce ranshi a ɓace ganin abin da suka yi cikin sirri yana son ya fasu. Ƙyale matsiyaci, ka ba shi kuɗi kawai don ba zan iya sakin Juwairiya ba matuƙar ba ta haifa min yaro ba. Don ina son jini na ya fito ta tsatsonta. Tabbas ubanta mutumin kirki ne don ya ba 'yarsa tarbiyya ta ƙwarai. Amma na san kai yaranka sai dai su ɗauki halin dabbobi don ba su yi dacen uba na ƙwarai ba. Dariyar jin daɗi ya saki ganin ya ci galaba a kansa ya ce Allah ya sa karuwai za ka kira su. Ni na san halinsu kuma na san irin tarbiyyar da na ba su. In dai kawai na ji bayani, ni dai kawai na ji bayani, wato kuɗi abokan harka. In baka account number ne ko kuma cash za ka bani? Takaici ya hana AM magana sai AK ne ya kalli AM ya dafa kafaɗarsa yana faɗin ka koma ciki kawai zan ji da shi. Kamar ƙaramin yaro ya juya ya shiga ciki da ƙyar yake ɗaga ƙafafunsa. Yana shiga falo ya zauna shaɓar yana jin wani ƙunci a ransa. Abu ya haɗu ya tarar masa 10 da 20. Juwairiya ta fito daga kicin jin shigowarsa wanda ta ɗan ji hayaniya sama-sama. Amma bata shaida abin da yake faruwa ba, hasali ma komawa kicin ta ci gaba da aikinta don babu kyau laɓe. Hannu ya miƙa mata ta iso gare shi, janyo ta yi ta faɗa ƙirjin shi tare da matse ta da ƙarfi har sai da ta yi ƙara ya ce Juwairiya, ina cikin damuwa sosai, abu ya min yawa. Zainab ba ta son farin ciki na, wai dama haka ne abin da kake so shi yake wahalar da kai? Tana amfani da son da nake mata tana azabtar da zuciyata. Ga Baba Sani ya zo ya ƙara min zafi. Baba Sani ya zo gidan nan? Na shiga uku. Ta ce tare da zare jikinta daga gare shi ta zare idanunta don ta san zuwan shi ba alkhairi ba ne. Kansa ya ɗaga mata ya riƙe hannunta sosai yanzu ya tafi. Ya kwashe duk yadda suka yi ya gaya mata cikin rauni yake maganar. Juwairiya ta yi shiru tana kallon sa sai ya bata tausayi sosai. Juya mishi baya ta da nufin ta ce mishi ya bayyana aurensu kawai. Dan ta ga ma kamar ya fara son ta da irin kashe ta da shauƙin kala-kala da yake yi, amma sai ta muryarsa yana faɗin Juwairiya, dan kawai ina kwaɗayin na ga ƙwaina a duniya kuma ke ce mace ta biyu bayan Zainab da na ji zan iya rayuwar auren wucin gadi da ita. Da a ce zan iya zama da wata bayan ke, da zan rabu da ke ne kawai saboda tantirin ƙanin mahaifinki sam ba shi da mutunci. Sai dai kamar yadda ba zan iya rabuwa da Zainab ba domin an halicci zuciyata dan ita, haka ba zan iya rayuwar auren wucin gadi da wata mace in ba ke ba. Tasowa ya rungume ta ta baya kamar yadda Juwairiya take hawayen jin yana faɗin zai iya rabuwa da ita. Haka shi ma ya fara hawayen rashin ɗa. Juyo da ita ya suka fuskanci juna dukkaninsu hawaye na zuba a fuskar sai ce kin san na yi miki ƙoƙari Juwaira. Don Allah ko da ni ne ba na haihuwa ki yadda na zuba kuɗaɗe na a yi miki dashen mahaifa. Kin ga Zainab ita an yanke mata mahaifar. Da yadda yake magana ya bata matuƙar tausayi sosai. Ta ƙara sautin kukanta tana ganin anya ta yi masa halacci kuwa duba ga irin abin da ya yi mata kuma sai da ta yi masa alƙawari karo na farko. Ta ji bata kyauta mishi ba don har ciki ta zubar wanda bayan ta sha lemon tsamin. Amma har wata 2 bai zo ba sai da zai zo ta ji ciwo sosai, sai dai shi ma bai yi ma zuciyarta adalci ba saboda tana son shi ko idanunta ya isa ya isar mishi da saƙon hakan. Amma ya yi biris da ita ko tunanin shi bai gane son shi take yi ba.
A tare suka fara tafiya, kowannensu ya shige ɗaki domin sama wa junansu maslaha daga halin ƙuncin da suke ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.